Wannan hudubar tana magana akan haramcin zubar da jini, hususan abin da ya shafi 'yan siyasa a wannan lokaci da suke ta yawace yawace. Daga kowace jam'iyya kake, kiran da musulunci yake maka shine ka tuna ranar mutuwar ka, kai kadai za a binne. Duk wannan ihun da yake bin ka, ba mai bin ka lahira. Ka tuna duk abin da kake yi, ranar tayarwa kai kadai za a tayar. Duk wannan ihun da ake maka, ba wanda zai bi ka ya tsaya a gaban Allah ya ce zai maka wani abu. Ka tuna ranar da za ka karɓi hisabi, ko zuwa aljanna ko zuwa wuta, kai kadai za ka karɓi littafi, kuma kai kadai za ka shiga gidan da aka tura ka. Saboda haka duk wannan iface da iface da ake ta yi ana ba wa mutane tsoro. Kuma kwanan nan an soke wani yaro, kwanan nan mutane sun sani don sun je jana'izar. Saboda haka duk wani ɗan siyasa a ko'ina yake, a kowace ma jam'iyya, ba ruwanmu da kai da wata jam'iyya kake, in dai ba za ka mutunta jinin ɗan adam ba da lafiyarsa da tsaronsa, to kada ma Allah ya taimake ka. Wallahi kada Allah ya taimake ka. In dai ba za ka tuna da rayukan mutane da jininsu ba, kada Allah ya taimake ka. Saboda haka huɗubar tana magana kuma tana jan hankali matuƙar gaske. Ka saurari huɗubar, ka ji abin da take magana a kai domin ka samu ka tsira. Duk yadda za ka yi da ihun da za ka yi da duk abin da za ka yi, iya tsawon lokacinka shine an ƙayyade maka shekara 8. Shekara nawa ake a lahira a dawo? Shekara nawa ake a lahira a dawo? Kada ka yadda wannan duniyar ta ruɗe ka, ka rinka ba wa mutane shaye-shaye, kana yin wasu abubuwan da ba su dace ba. Mutane saka riguna na addini su zo suna yin abin da addinin su bai yadda da shi ba. Kar ka yadda wallahi ko da kalima. Malamai sun tafi a hadisin annabi da yake cewa kada ka taimaka a kashe wani koda da kalma. Kai wasu malaman suka matsa suka ce koda da nisful kalma ne, nisfin kalma, wato ka buɗe baki ka ce kashe, sai ka kasa cewa shi ɗin kashe, amma baka ce shi ba. To in dai wannan mutumin ya aiki da wannan, sai ka ɗauki nauyin kisan kai a gobe kiyama da kalmar da baka ƙarisa ba. Don haka ku kiyaye kanku. Siyasa ba hauka ba ce, ba kuma ta'addanci ba ne, ba zubar da jinin mutane ake ba, ba kuma ƙarfi ba ne. Ka kasa kayanka a gani, in ka isa kai gwani ne, ka kasa kawai. Mutane in za su saya su saya, in ba za su saya ba su bar ma kayanka, ba dole a ciki. Amma ba za a bar mutane kawai su ta yi. Ni ina gama da jami'an tsaro a ko'ina da masu kula da haƙƙin ɗan adam da masu kula da wane ne, duk ɗan takara ma a ko'ina suke, a kowace jiha, a kowace local government, a saka su zo su yi rubutun yarjejeniya. Duk wanda da sanadiyarsa aka zubar da jinin wani, ai disqualifying ɗinsa. Ya kamata a yi wannan. Rai ɗaya ya fi Ka'aba. Haka Sayyidina Umar ya nuna, rai ɗaya ta fi Ka'aba. Dan mai rai za a salwantar da rai guda saboda neman cin zaɓen wani? Wannan ba abin da ya kamata ba ne. Dole a gaya muku gaskiya. Godiya ta tabbata ga Allah mai girmama wanda ya masa da'a ya ji tsoronsa, mai kaskantar da wanda ya saba umarnin Allah ya saba masa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Muna shaidawa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ubangijinsa ya zaɓe shi. Allah kai tsira da aminci da albarka a bisa bawanka manzanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tare da alayensa da sahabansa da duk waɗanda suka bi shi. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah ta hanyar sadar da umarnin Allah da nesantar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Ku ji tsoron Allah ya ku musulmai, ku sani zaman lafiya abin nema ne a wajen ɗan adam duk inda yake. Bukata ce ta larura matuƙar gaske ka zauna lafiya kuma ka zaunar da mutane lafiya ga dukkan mutane.
Aminci da zaman lafiya a ƙarƙashinsa ne mutane suke rayuwa a kan inuwar amintuwa, zukatansu suke samun nutsuwa, halayyarsu yake kyautatuwa, aminci yake watsuwa domin kyautatuwar al'amarinsu, kuma don neman rayuwarsu, don kyautatuwarsu. A ƙarƙashin inuwar zaman lafiya da aminci ake samun tabbatuwa. A ƙarƙashin wannan inuwa ne ake samun tsira da ci gaban tattalin arziki na ƙasa. A ƙarƙashin wannan gurin ne ake samun tattaruwar mutane a wuraren ibada. A ƙarƙashin wannan ne ake samun ilimi yake watsuwa. A ƙarƙashin wannan ne ake samun guraren alheri suke bayyanuwa a ƙarƙashin zaman lafiya. A ƙarƙashin zaman lafiya ake samun bautata ma Allah Tabaraka wa ta'ala da samun kwanciyar hankali. A ƙarƙashin zaman lafiya ne masallatayya suke rayuwa da ibada. A ƙarƙashin zaman lafiya ne mutane suke samun tsere a guraben alherai iri daban-daban. Don haka Allah ya yi baiwar zaman lafiya a ƙasar Makka yadda yake faɗa a cikin Alƙur'ani, da kuma ya sanya wannan harami ya zamanto amintacce. Ƙur'ani ya faɗa cikin Alƙur'ani ya faɗa yana cewa ku bautata ma Ubangijin wannan ɗaki wanda ya ciyar da ku daga yunwa ya kuma amintar da ku daga tsoro. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa shin ba ku gani mu ne muka sanya wannan harami amintacce kuma muna kawar da mutane ta gefe ga dukkan wanda yake son ya kawo hari guna. Ya ku ‘yan uwana cikin imani, zaman lafiya da aminci buƙata ce wacce Allah ya halitta ɗan adam da ita ya zauna lafiya ya nutsu, musulminsa da kafirinsa kuwa, babbansa da ƙaraminsa, mai mulkinsa da wanda bai mulki, kowa yana da buƙatar zaman lafiya. Matafiyi da mazauni, mutane dukkansu gaba ɗaya suna da buƙata zuwa ga samun nutsuwa da zaman lafiya. Aminci da kyautattuwar halayya rai tana buƙatarsa, don haka shari'ar Allah ta zo cikakkiya kuma ta ƙarshe, kammalalliyar shari'a, wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya kammala ta a gare mu kuma ya cika ta a kanmu, ya yarda ta zamanto ita ne addininmu. Ya zo, shari'a ta zo domin tsare dukkan wani sababi wadda zai tabbatar da zaman lafiya da kiyaye shi. Shari'a ta zo domin ta tabbatar da wannan. Ta zo da al'amura na so wadda suke ba da taimako da gudumawa don samun zaman lafiya. Ta tsoratar kuma shari'ar musulunci ta tsoratar akan dukkan wata hanya ko wani sababi da ɗan adam zai bi ya raunana zaman lafiya a cikin mutane ko kuma ya kawo tsoro a cikin mutane. Har sai da ya kai matsayin shari'a da girman darajarta sai da ta haramta bawa musulmi tsoro, ta ce harabun ne mutum ya tsoratar da ɗan uwansa musulmi, ka ba shi tsoro. Ce baya halatta ga wani mutum musulmi ya tsoratar da ɗan uwansa musulmi. Baya halatta, in ji manzon Allah, wani musulmi ya ɗauki makami ya shiga kasuwar mutane don zai ba su tsoro. Shari'ar musulunci tsarkakekkiya ta tsananta ƙwarai da kai wajen haramta jinin ɗan adam a zubar da shi, ta kuma haramta ƙwarai da gaske wajen cin mutuncin ɗan adam, ta kuma haramta haramtawa ƙwarai da gaske wajen cin dukiyar mutum. Ta tabbatar da cewa kowane ɗan adam ya yi ƙoƙarin ya samar da zaman lafiya. Ta kuma tsananta ƙwarai da gaske wajen tsare maslaha da kyautatuwar abin da zai kawo aminci a cikin al'umma. Sannan ta tsananta wajen haramta dukkan wani barna da zai jawo rashin aminci a cikin zaman lafiyar mutane. Dukkan wannan shari'a ta zo ne, Allah ya bayyana wannan ba don komai ba domin mutane su samu aminci kuma su rayu cikin aminci a wajen neman abincinsu da rayuwarsu.
Banda wannan kuma su samu bautata ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan basira, domin duk lokacin da ka shiga firgici, to bautar ibada ma ba za ka yi ta akan wato basira ba. Da kuma sannan su tsayar da sha'air na addinin Allah, ya zamanto sun samu nutsuwa kuma mutane sun futa ta yadda ba za su samu zargin mai zargi ba ta kowane ɓangare. Ya ku ‘yan uwana abin girmamawa da darajawa, samuwar ɗan adam a bayan wannan ƙasa kyauta ce daga wajen Allah. Ba tilas ba ne akan Allah sai ya samar da kai, amma haka ya samar da kai, ya maka kyautar rai, ya maka kyautar lafiya, ya kuma baka rayuwa ta aminci, wadda ba a yadda a ƙwace maka wannan rayuwa ba ta hanyar ta'addanci a zubar maka da rai. Kai karan kanka ranka amana ce a kanka, ba mallakar ka bace, mallakar Ubangiji ne. Don haka ba a yadda wani ya fisge maka wannan rayuwar ba, sai ta hanyar da haƙƙin shari'ar Allah ya yadda. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsananta, mabuwaye da ɗaukaka, ya tsananta akan ɗan adam cewa haramun ne ɗan adam ya yi ta'addanci akan jinin wani mutum ta hanyar suka ko sara ko kuma kashe shi. Baya halatta kai shishigi akan rayuwar wani, kai ta'addanci ko ka kashe shi ko ka zubar masa da jininsa. Ya ku ‘yan uwana cikin bin Allah, farkon hadisar da ta faru ko bala'in da ya fara faruwa na kisan kai da ya faru a bayan ƙasa ya faru ne tsakanin Habila da Kabila, ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam, wadda ɗaya ya kashe ɗaya saboda ƙetare iyaka da zalunci da ta'addanci, wanda kuma ransa ta ɗauke shi da hasada ne, wanda kuma duk abin da muke kallo na siyasa a yanzu su ma hasada ce a junansu yasa suke irin waɗannan al'amura. Sannan Allah ya sanya uquba da intiƙami, ya saukar da shari'arsa wadda ya zartar da hukuncinsa cikin Alƙur'ani tun daga waccar hadisar da ta faru tsakanin 'ya'yan Annabi Adam har zuwa ranar tashin alkiyama. Wannan shari'ar Allah tana nan, wahayi ne wanda ake karanta shi har zuwa ƙarshen al'umma gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya hikaya wannan labari a cikin ƙissar 'ya'yan Annabi Adam cikin Suratul Ma'ida. Allah yana cewa saboda wancan aikin da ɗaya ya yi ma ɗaya, muka wajabta akan Bani Isra'ila cewa duk wanda ya kashe wata rai ba tare da haƙƙi ba ko ya yi ɓarna a bayan ƙasa, to ya zamanto kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Wanda ya rayar da wata rai guda ɗaya, to kamar ya rayar da mutanen duniya ne. Ya ku ‘yan uwana musulmi, ku dubi yadda Allah ya girmama ran ɗan adam guda ɗaya, kashe ta tal kamar kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Ku dubi yadda shari'a ta girmama wannan al'amari, ya ku bayan Allah, kashe rai guda ɗaya tana daidai da kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Wane ne wanda zai iya ƙididdige mana taron mutanen duniya yanzu da Allah ya halitta tun daga farkon 'ya'yan Annabi Adam zuwa tashin alkiyama? Waye isa ya? Ai biliyoyin mutane ne ko miliyoyin mutane ko kuma wani adadi ne wanda shi Allah ma ba wanda ya sani sai shi Allah. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce wanda ya kashe rai guda ɗaya da zalunci da ta'addanci, ko dan siyasa ko dan kalare ko dan wani abu daban, Allah ya ce kamar ya kashe min duk halitta ta ce gaba ɗaya. Kaito da irin wannan babban laifi, kaito da irin wannan babbar musifa, kaito da irin wannan aiki abun ƙi a wajen Allah, kaito da irin wannan ta'addanci da irin kuma yadda ake sallada wasu akan wasu. Waɗannan mujrimai masu laifi masu fasadi waɗanda suke kashe amintattun mutane, suna ƙetare iyaka akan mutane ba tare da fiska ta gaskiya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wa'adi mai zafin gaske akan irin waɗannan mutane. Ya ce wanda duk ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa jahannama, kuma zai dawwama a cikinta, kuma sannan Allah ya yi fushi da shi, sannan kuma Allah ya tsine masa, ya la'ance shi, sannan kuma yana da azaba mai girma a gobe kiyama. Ya ku ‘yan uwana masu girma, wannan wa'adi da wannan azaba da Ubangiji Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, ya faɗe ta ne ba wata manufa a ciki illa manufar mutane su rayu da aminci, ya zamanto ba wani mai shishigi akan rayuwar wani, ba wani mai ta'addanci akan wani.
Wajibi ne mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala cikin jinin ‘yan uwanmu. Wajibi ne mu koma mu sake tunani. Wajibi ne mu sake tsumar da rayukanmu mu yi tunani akan tambayoyin da Allah zai yi mana dangane da zubar da jinin wani. Ka ji tsoro tun kafin ranar da Allah zai gabatar da kai a gabansa da sunan cewa kai ka kashe wani, ko don siyasa, ko don wata gaba, ko don wata hasada. Ka ji tsoro, ka daina tunani ko taimakawa akan wato kashe wani ko zubar da jinin wani ba tare da haƙƙi na shari'a ba. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce, mumini bai gushe ba yana cikin mutunci da kamala da girma da mutunci a gun Allah matuƙar bai zubar da jinin wani ba. Daga ka zubar da jinin wani, mutuncinka ya zube a gun Allah. Matuƙar ka samar da jinin wani na haram, to manzo Allah ya ce ƙasa sai ta maka kunci ko ba daɗe ko ba jima, ko kuma ta maka a lahira. Kuma sa'an nan ba za ka samu mutuntaka na gudanar da addini yadda ya kamata ba, sannan za ka kasance cikin fuci na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Me za a yi da mutanen da suka zamanto sana'arsu zare rayukan mutane ta hanyar kashe mutanen, ko don siyasa ko kuma don wata gaba? Ya ku ‘yan uwa masu girma, Allah ya tsananta ƙwarai, ya kuma sake tsanantawa ƙwarai wajen kiyaye jinin ɗan adam. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin wasiyarsa da ya yi, ƙarshen shiryarwa da manzon Allah ya yi a hajjinsa na bankwana. Waccar hajjin ita ce tafi kowace girma domin dukkan ɓangarorin duniya da suke da nisa sun taru a wannan gurin. Wani mai shela shela daga bakin manzon Allah ya ce, mutane kun shiru. Ya ce mutane kowa ya shiru kuma ya saurara zuwa wannan matsayi mai girma. Manzon Allah sai da ya maimaita wannan sau uku, ya ce kowa ya shiru kuma ku ji abin da za a faɗi a ranar Arfa, a ranar layya, a ranar 11 ga wata. Kwana uku manzon Allah ya yi yana tunatar da mutane wannan magana. Yana cewa ku saurara, jininku haramun ne a tsakaninku, mutuncinku haramun ne a tsakaninku, dukiyarku ku ci ba da yaddar masu ita ba haramun ne a tsakaninku. Kamar yadda haramcin yake a yau ɗin nan a wannan garin naku yau, a cikin wannan watan naku, a wannan garin naku. Manzon Allah ya ce na isar? Suka ce eh, ka isar. Manzon Allah ya ɗaga hannu ya ce ma Allah ka shaida na isar musu kashe rai haramun, cin mutunci haramun, dukiyar wani haramun. Ya ce ka shaida ya Allah na isar musu. Haka manzon Allah ya ɗaga ya jefa wannan amanar akan wuyanmu. Dukkan wani mai sauraro na da wanda zai ji ni a nan gaba, manzon Allah ya jefa wannan amanar. Jinin wani haramun ne a kanka, dukiyar wani haramun ne a kanka, amanar wani haramun ne a kanka, mutuncin wani haramun ne a kanka. Shin ya jama'a, da mu da 'yan siyasar mu mun kiyaye wannan? Amma fa kowa ya sani sai Allah ya tambaye mu. Akwai tambaya a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Shin mun kiyaye wannan barazana da Ubangiji yake yi ta azaba? Shin mun girmama jinin 'yan uwanmu? Shin mun girmama mutuncin 'yan uwanmu don siyasa, ko kuma dai za mu ci gaba da cin mutuncin juna? Shari'a ta umurce mu da mutunta juna. Shin mun ji tsoron Allah a cikin jinin 'yan uwanmu, ko kuma ma ziga wasu muke su zubar da jinin wasu? Allah zai tambayi dukkan wanda ya zubar da jinin wani ba da ganganci, ko don siyasa ko don hasada. Ya ku ‘yan uwana cikin girma, ta'addanci akan jinin wani da sauƙaƙa al'amarin rayukan mutane, ka rinka tafiya kana zubar da su ko da magana ko da wani abu, kai ko da shiru kai ba kai magana ba, kana gani ana kashewa, baka ba da gudumawa ba, ka taimaka kuma ka yi wasa da shari'ar Allah, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale ka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsananta da cewa kada ka yi taimako akan zunubi, kada ka yi taimako akan ta'addanci, ta'addanci akan rayukan wasu haramun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ka mutunta ɗan adam, ka mutunta jinin ɗan adam, ka mutunta mutuncinsa. Ubangiji yana cewa yana daga cikin girmama Allah ka mutunta wuraren ibadarsa, ka mutunta kuma al'umma. Ya ku ‘yan uwana cikin musulunci, rayukanmu suna baƙin ciki da irin abubuwan da suke faruwa dangane da kamfen ɗin siyasa ko kuma dangane da maganganun da 'yan siyasa suke a bakunansu.
Ranmu yana baƙin ciki ta yadda ɗan adam ba zai yi furuci mai kyau akan ɗan uwansa ba. Zukatanmu suna raɗaɗi a lokacin da muka ji an kashe wani ko an zubar da jinin wani. Waɗannan ayyuka ne munana waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yarda da su ba. Kuma wawaye da jahilan mutane suna ingiza wasu mutane akan irin wannan aiki. Mu ji tsoron Allah, ya ku musulmai, mu sani cewa ta'addanci akan jinin wani haramun ne, kuma alama ce ta fasadi a bayan ƙasa, kuma alama ce ta tozartuwar al'umma, kuma alama ce ta al'umma ba za ta samu ɗinkewa guri ɗaya ba, gaba za ta ci gaba a tsakani. Alama ce ta haɗarurruka da suke gabanmu da sharruka waɗanda suke cika bayan ƙasa. Wajibi ne ga 'yan siyasa kada su sauƙaƙa wannan al'amari na zubar da jinin mutane. Wajibi ne ga 'yan siyasa su faɗaka da in an cinye wannan duniya to lahira ake komawa, ba wanda zai raka ka, kai kaɗai za ka tafi. Wajibi ne ga 'yan siyasa su sani waɗannan al'amura na zubar da jini haramun ne a shari'ar Allah. Malamai na farko da na ƙarshe da ma waɗanda za su zo a nan gaba, dukkansu sun yi fatawa da zubar da jinin mutum haramun ne. Ko da malamai ba su yi ittifaki ba, Alƙur'ani ya yi ittifaki cewa haramun ne zubar da jinin wani. Ya kamata kada mu sauƙaƙa akan yadda ake tafiyar da al'amura. Ba sauƙi ba ne a ce an saurantar da rayukan mutane. Waɗannan al'amura ba za su kai mu zuwa ga kyautattuwan al'amura ba, kuma ba za su kai mu zuwa ga alheri ba, kuma hasali ba za su hana fasadi ba, sai dai su ƙara fasadi a bayan ƙasa. Bal ma kashe ɗan adam shine mummunan fasadi a bayan ƙasa, kuma sharri ne ka yi shishigi akan rayuwar mutane da aminci, ka rinka tsoratar da su saboda wani abu da kake nema don siyasa, ko ka cire rayukan mutane ko kuma ka sa a yi. Mu ji tsoron Allah, wannan sharri ne kuma wannan bala'i ne. Bai kamata tunaninmu ya koma ga irin waɗannan al'amura ba, ya ku matasan musulmai. Babu shakka wannan laifi ne da fasadi da yaɗa barna a bayan ƙasa. Ya ku ‘yan uwana cikin bin Allah, irin wannan hanyar bata zamanto hanya ta bibiya ba, ba hanya ce ta gyara ba, bal ma hanya ce wacce Allah ya tir da ita, kuma ba gyara ba ce a ce wani mutum zai kashe wani mutum dan abun duniya ko dan siyasa ko dan hasadar da take tsakaninsu. Kuma hakan ba zai zame ma daula alheri ba, ita kanta daular sai Allah ya raurawar da ita. Babu shakka kyautatuwa a tsakanin al'umma shine ai kira, kowane mai magana ya yi magana ta hanyar basira da hikima. Idan wa'azi ne, ka yi shi da kyawu da kuma da hikima. Idan ka kasance kana da wata hasada da wata damuwa da wasu mutane saboda siyasarka ko don wani abu da suka tsare ma, bai kamata ka yi amfani da jahilai wajen ingiza su ci masa mutunci ko su zubar masa da jini ba, bai kamata ba. Bai kamata kuma ka yi amfani da wasu matasa dan kana da wata hasada da wani ko kana da wani gillu da wata keta da wata mugunta da kake da ita da wani, ka saka amincin mutane ya rauni a cikin gari. Misali, wasu su kai hari da sunan ko shara ko wani abu mai kama da haka, amintattun mutane a tayar musu da hankali. Bai kamata ka yi amfani da wannan ba. Na rantse da Allah, Allah sai ya tsoratar da kai ko ranar mutuwarka. Don haka bai kamata ka buƙatar da mutane zuwa ga abin da zai girgiza amincinsu suna zaune lafiya ba, don wata buƙata da kake da ita. Idan wasu mutane sun zalunce ka, kamata ya ka bi hanyar shari'a domin dawo da haƙƙin zaluncinka da aka yi. Kada ka zamanto dan siyasar ka kai kira da barna, kai kira da a tada hankalin mutane, ko ka tayar da hankalin mutane su gudu ka biya buƙatarka, Allah ba zai ƙyale ka ba. Ko kuma ka zamanto ba ka da abin da kake nema sai tayar da hankalin mutane, ka tsoratar da su dan wai ka samu biyan buƙatarka, dan kuma kawai kana neman wani matsayi a cikin al'umma, dan wannan yasa kake wannan, ko kuma dan wata buƙata da kake da ita daga cikin buƙatun duniya. Wannan ba zai zame maka dalili ba a wajen Allah, kuma ba zai zame maka dalili ba a wajen al'umma ka sa a zubar da jinin mutane ko a tsoratar da mutane ko a girgiza zaman lafiyansu. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nan a madakata. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nan a madakata, kuma zai sakan kama kowane irin mutum daga irin ayyukan da yake aikatawa. Allah ka yi tsira a bisa annabinka sallallahu alaihi wasallam tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka yi biyayya zuwa gare shi har zuwa ranar sakamako.
Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ka dirkakar da maƙiyanka da maƙiyan addini. Ya Allah, muna roƙonka ka kasance ga mu da iyalanmu a cikin Najeriya mai taimakonmu da zaman lafiya. Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a wannan jiha musamman da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah, mun miƙa waɗanda suke kashe mutane babu dalili a wajenka, ka yi maganinsu ya Allah. Idan za su shirya ka shirya su. Allah, idan ba za su shirya ba ka yi maganinsu ya Allah. Allah, muna roƙonka ka tseratar da ‘yan uwanmu daga kamun waɗannan mutane masu kashe mutane, masu kidnapping ɗin mutane. Allah, in za su shirya, Ubangiji muna roƙonka ka shirya su, in ba za su shirya ba, Allah ka yi maganinsu. Allah ka sanya Najeriya ta zamanto ƙasa amintacce, ka kuma wadatar da mutanen cikinta daga wahalhalun da suke ciki. Allah kai ne rayayye kuma tsayayye dawwamamme. Allah muna roƙo ka amsa wannan addu'a. Ubangiji ka amsa mana wannan addu'a ya Allah. Allah kada ka kore mu a ƙofar mu a ƙofar ka ya Allah, ga mu a bakin ƙofar ka ya Allah, muna roƙo kada ka juyar da mu taɓaɓɓu. Allah ka ji tausayin mu ya Allah, ka karɓa a gare mu. Allah muna roƙo muna neman tsari daga mummunar ƙaddara. Allah kada ka kunyatar da mu a gaban abokan gaban mu ya Allah. Allah kada ka bar taɓaɓɓu shaƙiye su riske mu ya Allah. Ubangiji ka juyar da dukkan wani bala'i daga gare mu ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ka saukar da zaman lafiya da buɗewan arziki da albarka a cikin rayuwarmu da wannan ƙasa ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a duniya kuma ka ba mu rabo mai kyau a lahira. Allah ka ji kan mamatanmu ka warkar da marasa lafiyarmu, ka yi tsira ga manzanka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibadallah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyayi.